Mata, aka ce mata su ne iyayen gida. Aka ce kuma idan muka yi yawa, gida ta albarka, idan babu mu babu gida. Da fatan masu kallon mu mun tudda ku cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum. Suna dai kamar kullum Nazifa Idris Lanke ke farin cikin kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri da muke gabatarwa na Mata a Don Gari. Kamar da kuka ji taken namu, mata mu ne ke da gida, idan babu mace gida babu wannan gida. A wani lokacin su tare da yawa mata akan danne mu a wasu wurare da dama, musamman aka zo maganar mukamai, wato aka zo maganar mulki. Duba da cewa mata muna da wasu irin wato gudunmuwa ta musamman wanda muke bayarwa domin ƙarfafa koko domin samuwar wannan mulki ga wato jinsinmu na maza. Amma idan ya zo lokacin da aka ce mace ce ake neman a ɗan bata dama domin ta nuna irin nata bajinta koko ta zuba irin nata ilimin domin jama'a su amfana, sai a ce a'a, mace ki tsaya a matsayinki na mace, ki tsaya a gida. A ofishin mu akan zaɓa mana daidai inda za mu zauna, duba da cewa rauninmu na mata, sai a ce mace ba abin da ya fi dace da ita, ki je ki koyar da karatu. In kuma in ba za ki koyar da karatu ba, to ki koma layin asibiti yadda za ki je ki allura, in kika gama ki taso ki dawo gida. Ba a yadda, musamman arewacin Najeriya, ba a yadda da tsarin cewa mu fito mu tsaya kai da kai domin mu gwagwarmaya tare da jinsin mu maza domin samun namu wato irin tagomashi ta siyasa ba. Duba da cewa siyasa da kuma ƙasa ta ba da dama wadda kowace mace za ta iya fito, ko kowane irin wato jinsi, mace ne ko namiji, za a iya fitowa domin a fafata da mu a ga cewa ta ina za a samu mafita. Ga dai ƙasar nan muka ga cewa mazan kamar sun kasa, ba za a daure a bamu dama mu ma matan mu fito da irin namu basiran ba domin 'ya'yanmu da su ma mazajen su samu sauƙin rayuwa? Gare ku masu kallon mu, insha Allahu ina da manya-manyan baki wadda muka yi dakon su, kuma Allah ya ba mu sa'a muka same su domin fitowa domin mu tattauna wannan muhimmiyar batu wadda insha Allahu zai taimaka mana. Ba da jimawa ba ina dawowa domin bayyana muku waɗannan baki, sai mun dawo insha Allah. To barkamu da dawowa masu kallon mu. Kamar yadda na kwararo muku zantuka kuma na gaya muku maudu'in da za mu tattauna yau, za mu tattauna ne dangane da yanayin mata da mulki. Ya yanayin take kasancewa? Kullum da yawon kawara ake mana, kullum dai danne mu ake, kullum dai so muke farfaɗa, amma aka mar da cewa wannan kara ana fatan ana shinshinawa, ana nan ana zawarcin mata domin su fito su ga ta yaya za a samu mafita. To Allah dai i ba mu sa'a. Kamar da na faɗi muku, ina tare da manyan baƙi wadda muka same su, kuma insha Allahu zan bayyana muku su ɗaya bayan ɗaya. Baƙinmu ba kamar na kullum ba ne, ta yau ma daban ce. Kuma insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, a hannun dama na ina tare da wato Dr. Sa'id Abubakar, wadda shine i tattaki domin kasance tare da mu a nan. Masani ne kuma malami ne, musamman mai fafutuka ne dangane da abin da ya shafi hakkin mata da yara da kuma taimakawa addinin Musulunci a kullum a koda yaushe. Shi dai Malam Sa'id Abubakar ya sha gwagwarmayarsa da dama wanda ya zo har ga cewa da dama ana amfana. Malami ne ko in ce lecturer ne a wannan makaranta ta wato jami'ar nan COE Abuja, COE Zuba da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Dakta, barkamu da kasancewa.
Barka ka dai.
Tare da ni kuma akwai wato fuska ta Mrs. Esther Hezekiah. Kada ku manta, jaruma ce kuma uwa ce wacce muke alfahari da ita. Kullum fatan ta ya za a yi matasa su samu tagomashi na alkhairi domin ci gaban rayuwarsu, duba da cewa matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Ranki ya daɗe, mun miki barka da zuwa da kuma kasancewa tare da mu.
Barka da warhaka.
Fuskan baƙi sun an gan shi wani lokaci haka, kuma an yi alfahari da irin gudunmu da kika bayar. Mu ne miki fatan alkhairi, muna fatan Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Kar ku manta, sun yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske kamar yadda na ce, musamman ma da suke kan mukamai, mukamin su mai gidanta sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske, wato sanata na Plateau, wato Sanata Hezekiah, Muna maka fatan alkhairi, muna fatan Allah ya ƙara maka lafiya. To malamai, barkamu da kasancewa.
Barka ka dai.
To, kun da ji batu kuma kun ji maudu'i. Ban san me dakta zai fara faɗi ba dangane da yanayin mulki ga mata. Kullum in muka ɗan taso muka yunƙuro, sai kaga kuma an koma ko a yi ciniki da wasu ta gefe, ko a nuna irin addini bai ba da dama ba, kuma babu alkhairi ga duk wasu wato jama'a wadda suka yadda mata suka shugabanci su. Shin dakta, a gaba ɗaya ne wannan maganar babu wani wato ɗan kwaskwarima ko wani gyaran fuska da za a yi mata, duba da cewa an riga da an shiga cikin rijiya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A gaskiya, wato idan mutum ya duba tarihi can baya, lokacin Annabi Sulaiman Salam, bayan babansa Dawud ya wuce, Suleiman ya zo ya zama manzan Allah, shi ma ya zauna ya kafa karantawa da tsara mulki.
Alaihi salam.
Yana cikin mulkinsa har ya kai ga roƙon Allah, "Ya Allah, ka ba mu mulki wanda bai dace a ba wani ba bayan mu." To kuma daga bayan Suleiman ba a sake samun wani wanda ya zo da mulki irin nashi ba. Ƙur'ani ya gaya mana cewa Allah ya sanar da shi idan tsuntsaye suna magana yana jin maganarsu, kuma masu yi masa hidima su ne aljanu, yana sa su suna ayyuka, kuma hatta tururuwa ta yi magana, Annabi Suleiman ya ji maganarta. To a wannan zamanin an yi wata jarima sarauniya ana kiranta Bilkisu. Bilkisu ta zama jarima cikin mutanenta har ta zama sarauniyarsu. To ƙur'ani ya nuna cewa tana da hikima ƙwarai da gaske. An nuna shugabancinta, ta iya shugabanci. Lokacin da Alhudu-hudu ya je ya ga inda take da ita da mutanenta suna sujjada ga rana. Sujjada ga rana ba addini ba ne, bautar gunki ne, domin rana ba ta yi halitta ba. Allah shi ya halitta, shi ya cincinci a masa bauta. To da Alhudu-hudu ya gani, sai ya zo ya gaya wa Annabi Suleiman. Kuma ya so ya yi latti, domin har Annabi Suleiman ya bincika cikin tsuntsaye bai gan shi ba, har ma ya ce in ya dawo sai ya azabtar da shi, saboda ina ya tafi ba izini. To da yake ya dawo, sai ya ce, "To ni fa na je na samu wata mai mulki kuma da mutanenta da fadawanta da mayakanta da komai, amma fa suna sujada ga rana, wanda wannan sujada ga rana ba addini ba ne." To saboda haka Annabi Suleiman ya ce, "To zan baka takarda ka je ka kai masu." Ya je ya jefa mata takardar shi Alhudu-hudu. Da ta ɗauki takardar take gaya wa mutanenta, "Ni fa an aiko mun da takarda mai daraja, takardar daga Suleiman ne, amma da sunan Allah mai rahama mai jin kai, cewa mai maza mu zo mu miƙa wuya ga Allah, mu daina bauta ga rana, mu bar ibadar da muke yi, mu miƙa wuya. In ba haka ba zai zo ya yaƙe mu, ya mai da mu addininsa na Musulunci, na bautar Allah shi kaɗai." To da ta yi magana da sojojinta, sai suka ce, "To ke ranke daɗe, mu a duniyar nan akwai wanda muke jin tsoro ne har zai barazana zai ce zai kawo mana hari? Kin san dai mu muna da ƙarfi, muna da kayan yaƙi, saboda haka idan har zai ja da mu za mu iya yaƙi da shi." To kun ga da suka faɗi haka, ta ce, Masu mulki in sun shigo cikin ƙasa za su ɓata ƙasar. Masu daraja a ƙasar da suka kawo hari sai su mai da su ƙasƙastattu. Haka suke aikatawa. Ku bari in aika mashi da saƙo. In annabin Allah ne za mu gane, sai mu maza mu bi. In ko mai mulki ne, a yanzu a duniyan nan babu wani mai mulki da muke jin tsoro. A taƙaice, da yake ba fage ne na tafsiri ba, wannan baiwar Allah Bilkis ta yi mulki a lokacin nan, kuma a ƙarshe da ta kai saƙo, Annabi Suleiman ya ƙi karɓar saƙonta, ya nuna mata shi ko ta yi imani ko kuma ya yaƙe ta. Kin ga ba mutumin duniya ba ne kenan. Kuma ya sa aljanu suka sa zinare tun daga nesa suna wucewa, su sun ɗauko ɗan zinaren su na kyauta, suna ganin zinaren magana a banza a kan titi. To saboda haka suka firgita, suka koma suka gaya mata cewa gaskiya wannan annabin Allah ne, kuma ta dawo ta miƙa wuya. Abin da nake so in ce a nan kenan, a tarihi na rayuwa an samu mata waɗanda suka yi shugabanci, kuma daga yanayin yadda ta ƙi yadda da shawarar mayakanta, ta ce a ga yadda za ta yi, ya nuna hikima, ya nuna iya mulki. Administration nata ta ƙware ƙware da gaske. To don haka ba abin mamaki ba ne idan mace ta zama shugaba. Kamar dai wato sai dai zancen Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa mutanen da suka sa mace ta zama shugaba a gare su ba za su taɓa nasara ba, ba za su taɓa tsira ba. To wannan zance na Annabi shi ne ya sa musulmi suke ganin cewa bai kamata a miƙa mulki ga mace ba, shugabanci ga mace za a samu cikas saboda rauni da yanayin yadda Allah ya halicci mata. Namiji yana da zuciya, yana da dauriya, yana iya ɗaukar fireja kowace iri. Amma mace idan fireja ta yi mata yawa, to takan kasa, sai matutar ta fito, sai ta dawo tana wayo Allah, wayo Allah. To a nan Zaria an yi Amina a ƙasar Najeriya, wanda Amina sarauniya ce ta Zazzau, kuma ta riƙe Zazzau, kuma ta yi rawar gani ƙwarai da gaske. Har lokacin da aka kai hari a Kano, Kanawa suna cewa wannan wani irin jarumi ne, duk wanda ya kawo mashi hari sai ya yi maganin shi. Sai da ta ga ta lallasa su, sannan ta buɗe rawanin da ke kanta, suka ga kitso, suka ce ai mace ce ba.
Mace mai kamar maza.
Mace mai kamar maza. To irin wayannan a samu mace ta zama jaruma ta shugabanci ba kasafai ake samun shi ba, amma an yi a tarihi. Amma da musulunci ya zama ya nuna cewa kar a ba mata shugabanci, sai mutane suna ɗarɗar.
To ba ranka da ba a iya duba irin rawar da magabata suka taka domin a ba su dama su ma kamar su ma a ga yaya irin rawar su zai kasance ba?
Ito ai ina ganin kamar gwamnatin Najeriya tana ɗan lura da wannan.
Tana ɗan sassaka.
Ana ɗan sassaka mata ɗin a wasu wurare domin su ɗan riƙa a gani.
To dakta, barin ɗan barka kaɗan tsahirta. A ranke daɗe, na dawo gare ki. A duba da cewa dakta ya ɗauki ɗan tsawon lokaci ya ɗan ba mu tarihi, wadda kuma a ƙarshe fito da wato abin da yake son a fahimta a wannan tarihi shine tun can zamanin baya an gwada matan sun yi abin gani, sun yi rawan gani, kuma har an samu nasarori da dama. Duba da cewa muna cikin demokradiyya ne, kuma demokradiyya mata mu muke fita mu kaɗa kuri'u, mu yi wannan, mu yi wannan. Me isa wani lokacin akan ce mu ne matsalan kanmu? Kin yarda da cewa mata su ne matsalan kansu na gurin kin samun nasara ga kaiwa ga zama wani abu a cikin shugabanci na ƙasa?
To na gode, wannan babban tambaya ne da kika yi. A ƙasarmu Najeriya, a siyasance, duk mun san cewa mata suke fitowa su yi zaɓe. Kuma San to, kamar yadda doctor ya faɗa, ban sani ba, kila yawancin tafiyar yadda ake yi ana duba gefen addini. Kaga musulmi ba zai yadda ya ba mace mulki ba bisa ga abin da ya tsara mana yanzu da ke ƙur'ani. So kin ga bisa ga hakan zai zan mana da wahala. Amma idan an bi bisa ga yadda mata suke ba da nasu gudunmawa, jarumomin matan da muke da su suna da yawa.
suke ba da nasu gudunmuwa, Sosai.
Damuwanmu a ƙasan nan ba a ma barin ka kai ma
wurin da za a gani ko za ka gwada.
Har za ka gwada, ba a bari ka kusan wurin ma. In an ga ka kusan gurin, sai a nemi da za a dankwafe ka, sai a nemi a fara, za a ce to za mu yi meeting. Meeting ɗin nan za a fara shi ƙarfe 2 na dare. To ƙarfe 2 na dare ya za ki fito?
Kina da miji.
Kina da miji, kina da yara. So da gangan suke yi saboda kar a bar kama ka gwada. Kamar mu ce Margaret Thatcher, an barta ta gwada kuma ta yi rawa gani.
Sosai kuwa.
An kira ta tana da hannu, ta yi hannu kamar hannunta na ƙarfe ne kamar na Fidel Castro. Mulkinta ba na wasa ba, an gwada, an san za ta iya yi. Yanzu haka a US ana ƙoƙarin a gwada Kamala Harris, saboda an gaji da mazajen.
Hillary.
Sun zo, sun zo, ba abin da suka yi. Idan sun yi wannan, sai su ɗaura nan, su buɗe nan, su abubuwan da ake yi kenan. Yanzu a ƙasar mu a Najeriya, basussukan da ake bin mu, basussukan da ake bin Najeriya, idan mace ne za ta yi tunani,
Ta yaya za a ɗauke wa'annan basu?
Yaranta ne za a ɗaure, yaranta ne za a sayar, yaranta ne za su sha wahala. Saboda haka idan ma mata za su kamfata, ba sa kamfata kamar yadda maza suke yi.
Tsakura suke yi.
Maza za su ɗauke akwatin nema gaba ɗaya su ɓoye.
Mu ko sai dai mu ɗan tsakura.
Mu kuma muna yi muna tunanin gobe yaranmu ne za su wahala gobe.
Kuma ba mu son jin kunya.
Yawwa, ba mu son jin kunya. Amma namiji, doctor, ka yi haƙuri.
Ba komai.
Yawwa, kin ga zai auri mata har su kai huɗu. In ya samu kuɗin ya haɗa har da kwarkwara. A kowane gari yana da
Yana da wanda ya aje side chicks.
Ya aura, ya saki, ya aura. Saboda menene? Kuɗin na nan a yalwace. To amma mace za ta yi tunani akwai yara. Mata na da zuciya. Idan ka ba su mulki, sukan fara mulki nan daga cikin gida.
Ranke daɗe, ba kya ganin da dama mukan ce ba a ba mu dama, ba a ba mu dama, su kuma a demokaradiyya sukan ce ai su wadda suke sama kenan, sukan ce wani gata ne mace take rage a mata, wadda su fom ɗin mata kyauta ake ba su, su kuma sai sun sa ɗimbin dukiyarsu kafin su iya samun wannan fom ɗin. Amma har da wannan gata da aka yi aka ba mu fom ɗin, kina ganin har yanzu wannan ba gata ba ne?
Ba gata ba ne.
Na'am.
Ba mu ce a ba mu fom ɗin Domin mu muna neman mu hau inda suke yi, ba wai muna son mu haɗa kafaɗa da kafaɗa ko mu nuna musu mun fi su ba.
kyauta ba.
A'a, mun san matsayinsu. Allah ya sa su su ne kan gida. Ba yanda za mu yi mu karɓi wannan daga wurinsu. Amma idan ya zo na taimako, na duba rayuwa, ki duba mana, mace tana fara nata mulkin daga cikin gida, daga yaranta, da yadda take tsara gidanta, da yadda take shirya abincin mai gida da komi na mai gida. Daga wurin ne ta fara, wurin ne za ki gane cewa za ta iya mulki. Idan kika bar namiji wanda bai yi aure ba, dan saurayi mai shekara 20, 30, nasu za a goyi bana wannan. In kika shiga ɗakin su, za ki ga kamar filin ƙwallo ne. Ba su iya gyara komi ba, amma daga yayi aure za a gyara mishi nan wurin sa takalmi, nan wurin sa abu a firij, nan wurin sa riga. Za ta taimaka tsara rayuwar shi. Wani abun zai yi ya fita baya dawowa sai can tsakan dare, za ta ce, "Malam, ba haka ake yi ba." Mu Allah ya halicce mu a Kiristance, yadda muka karanta a Bible, mata su ne masu taimakawa mazaje. Aikinmu kenan. Mun yarda da wannan, mun karɓe shi kuma da zuciya ɗaya. Ba muna ƙoƙarin mu karɓe kujeransu ba ne, ba mu isa ba, ba za mu fara ba. Akwai tsoron Allah a zuciyarmu, mun san matsayinmu. Amma aiki ne na gyara ƙasa. Ƙasan namu ne gaba ɗaya. Idan muka ga inda ya gagare su, mun san mu za mu iya. Mace na da haƙuri.
Tana da juriya.
Na da juriya. Namiji a gama yanzu ne kawai.
Idan an zo faɗa ne faɗa, a bindige kawai a tafi, ba ruwansu da magana a shirya.
Authority.
Amma mace tana so ta ga ta gyara abun ya gyaru. Yanzu wannan idan aka gwada, a dan gwada mana a bamu shugaban ƙasar Najeriya.
Mu dai kira muke a gwada, mu bi mata ce a gwada.
A gwada. A gwada.
Ina ga shi ma dakta ya ce a gwada, amma bari mu je kuma mu dan sarara mu dawo, muka da insha Allah za mu dora. Masu kallon mu, muna dawowa.
To.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun je mu dan tsahirta mun dawo saboda teburin ta girgiza ƙwarai da gaske. Magana ake ta mata da mulki. Magana ake da fatan dai yan uwanmu mata da kuma iyayenmu maza da abokan rayuwarmu da kuma 'ya'yanmu duk suna tare da mu. Kuma kuna jin yadda zantuntukan ciki kasancewa. Malamai, barkamu da dawowa.
Barka ka dai.
Da fatan na tadda ku lafiya.
Lafiya.
Insha Allah. To babban makasuda yanzu tambaya ta gaba shine, dakta, za mu da dan ɗazu mun ce a ɗan bar mu mu gwada. Ita ma momi ta faɗi, ni ma na faɗi. Kuma iya maganar kenan. Mu so muke inda so samu ne za a ba mu dama, shin wasu irin matakai ko wasu irin abubuwa ya kamata mu kiyaye domin don har yanzu mun kasa mai isa ba a barin mu tafi. To a matsayinka na dakta a fagen ilimi wanda ya saba gwagwarmaya a cikin jama'a, shin wasu irin matakai ya kamata mu kiyaye ko da za a dan bamu wannan lamari mu dan taba mu ma mu ji yadda take?
To, wato mutum yakan hango wani lokaci kitse, ya hango rogo Sai ya ɗauka kitse ne.
sai ya ɗauka kitse ce.
Shi ko rogo Ba gari ne, babu maiko a ciki.
cikin gari ne.
Shugabanci ba wasa ba ne. Shugabanci na jama'a, musamman na ƙasa, ba ƙaramin abu ba ne. Kamar yadda na fara magana, ita wannan Indira Gandhi ne sunanta, wadda ta Yawa
Indira Gandhi.
Indira Gandhi.
Yawa ta kuka, an sha ruwaito ta tana ta kuka.
Yar Indiya ke.
Yar Indiya da aka bata makami.
Ai can suna cikin AC ne, dakta, nan ko gwagwarmaya muke a rana, wutar ma babu ita.
Da an tara mata In an tara mata fayilulluka In an tara mata fayilulluka ta ga sun yi sama, sai ta Ce, sai ta rushe da kuka, ta ce, "Ni mutanen Indiya so suke su kashe ni da aiki."
Wallahi. Tsaf zama za a yi. Sai ta rusa da kuka.
To kuma sau da yawa ana samun mata, mata jarumai. Sau da yawa yau da gobe na aikin gwamnati yana buƙatar wato mutumin da yake wato jajirtacce. Kamar yadda take faɗi, akan yi mitin ƙarfe 1. In kin lura da rayuwar nan yanzu, manya-manyan nan ba su da lokacin da suke bacci in ba da rana ba. Da daddare ake yin mitin na manyan mutane.
Kwarai da gaske.
To idan aka ce ke ce shugaban ƙasa, kina da miji, kina da kaza, kina da kaza, lokacin da mijinki yake neman ki da daddare ki ce mishi za ki je ki mitin.
Akwai jarfa.
A'a.
Sai ya gane ai.
Ina zai gane? Tun da shi ke ce matar shi, kin ce za ki je mitin, shi kuma lokacin nan lokacin da yake buƙata ki kenan a matsayin shi na namiji. Mata suna da
Ana facing a lot of challenges.
Akwai challenges, akwai 'ya'ya, yara, kula da yara.
gaskiya.
Wallahi malam, sai mace. Bahaushe yakan yi karin magana yake cewa shiga uku gwauro da yaye. Idan aka bar gwauro aka ce ya yaya yara, ya zo ya kula da su.
Wallahi an shiga uku kau. Aiki kenan ja.
Yaro ya bayan gida, uban shi je ya masa tsarki. Yaro yana buƙata abinci, uban shi ya bashi. Wannan ba ƙaramin masifa ba ce ga namiji. To shi yasa ayyukan ku na iyayenmu muna girmama ku, muna daraja ku. Ku iyaye ne, don duk kowa ku kuka haife shi, kowa ya shi. To amma da Allah ya tashi halitta sai ya yi namiji kamar yadda kuke gane shi, ya yi shi da zuciya mai iya ɗaukar nauyi mai yawa, ya mai mace kuma ba za ta iya ba. Wata rana muna bus za ni Lagos, daga Kano na shiga wannan bus ɗin da ake Madugu na Bakon Wanya a Kano. Muna cikin tahiya sai aka tsaya aka ɗauki wasu mata a cikin bus. To akwai wata tana kusa da ni, sai ta kama nan ta kama, don ba wurin zama, a tsaye suke cikin bus.
Sai na ga ta raunana, sai na miƙe na ce mata, "Come and sit here." Ta ce, "Thank you very much, thank you very much." Tana godiya. Sai na ce, ko da yake an ce
what a man can do, a woman can do it Better.
better. Ta ce, "Not in this situation." Ba a wannan halin ba.
Gaskiya.
Ina zan iya tafiya a tsaye? Na ce, to ni namiji ne, bari ki gani, sai na bari kin huta hakila sai kin fara gyangyaɗi, sannan in ce ki bani seat ɗina in ɗan huta ne.
Allah sarki.
To kun ga ko a ginin jiki ba ɗaya muke da mata ba.
Babu.
Namiji a tarbiyyar musulunci ma, in yaro na ƙarami an ce kar a bashi katifa mai laushi ya dinga kwantawa, a dinga barin shi na kwantawa shimfiɗar da ba laushi a matsayin shi namiji, ya saba da wahalar rayuwa tun yana ƙarami.
Saba da giginiyar.
Yawa, saboda hayaniyar da ke kan namiji ko alama ba ta kan mace. Hayaniyar da namiji zai ɗauka ka gan shi garau, idan mace ta shiga lokaci kaɗan za ta tsufa. Baƙin cikin da zai zo ma namiji ya yi daram, in ya zo ma mace to rikicewa za ta yi gaba ɗaya. To saboda haka ni dai tun da an samu waɗanda suka gwada suka yi nasara, kamar Balkisu, kamar Amina da sauran Margaret Thatcher da aka faɗa.
Muna da ma wasu a nan Kano in baka manta ba. Daga Kaduna zuwa Kano, su Hajiya wannan Ilela Dogon Eh, su Hajiya Hadiza da sauran duk sun taka muhimmiyar rawa.
Laila Dogon Yaro na tuna. Ga wannan kuma matar Dr. Bala Muhammad.
Kwarai.
Ya sunanta?
Wani Dr. Balan ciki?
Dr. Bala Muhammad wanda aka yi July Rampage na Kano aka kona shi.
Hadiza ko?
A'a, tana nan, Naja'atu.
Okay, Okay, wanda aka bata wannan lokacin Buhari na police ko?
Hajiya Naja'atu. Wadda aka kaga tana ta ƙoƙari dai, tana ta ƙoƙari, mace mai kamar maza. Kin jefa abin da ake cewa kamar maza.
Ba wai an ce mazan bane.
Ba mazan bane.
To ni ai abin da yanzu har yanzu nake son su fahimta shine a lokaci ya kai ga cewa idan mace ko da ɗan ƙaramin abu aka bata a hannunta, ta suna da tattala shi kowa isamu. To shin in dai har ana cewa har yanzu ba za a ba mata dama ba su taka irin rawansu a kan mulki domin a samu canji, to har yaushe to za mu kai ga an samu wannan canji da ake buƙata, duba da cewa yanayi kullum canza ake yi?
To sai a dinga dan gwada waɗanda aka ga alamun za su Za su kai labari.
kai labari.
Mace tana da rauni. Akwai wata ma'aikaciyar asiri, wato mutanen da muke ce ma DSS ana Najeriya.
Na'am.
Na jan ko a Amerika ne, akwai wani mutum wanda yake ana neman a kama shi saboda sana'ar ya yawaita womanizer ne, mai tsananin son mata. Yana da laifuffuka da dama, ya yi a can, ya yi a can, ya yi a can, ana sa a kama shi. To akwai wata ƙwararriya, ina jin sai aka ce, to ke ki je ki kamo mana shi. To ta tafi tana ƙoƙarin ta yi wayo ta kama shi saboda wannan mummunan hali nashi na yawan son mata, wanda ya ja shi har yana shiga matan mutane, yana kaza, yana kaza, yana kaza, laifukan shi sun taru. Sai aka tura ta, kuma ita ga ta tsaleliya kyakkyawa. Ai da ta je wurin nashi, ƙarshen ta sai ta zama matar shi.
Sai soyayya ya shiga.
Sai soyayya ta shiga.
Ba iya ba ci.
Ta yi dabarun ta nuna mishi tana son shi har ta ja shi har ta kama shi da laifin. Daga nan kurin sai ta ji tana son shi, shikenan. Ana ta neman ta ofis, ba a ganta ba, a ganta ba.
An samu akasi.
Sai gashi ta yi ciki da shi. Ha, ke da kika je ki kama shi kuma?
Amma ta kamo shi.
Ina ta kamo shi? Ya kama ta dai.
Mommy, to tare da yawa akan yi magana a dangane da abin da ya shafi mu ma muna taimakawa kanmu gurin rashin samun ci gaba, gurin samun kai ga gaci a mulki, duba da cewa mata ba mu da kuɗi sosai a hannunmu, kuma ba kowace mace ba ne take da godfather.
Mata. Haka.
Idan ba godfatherity wanda ake kira uban ɗaki na siyasa, yana da wahala mace ta cimma gaci.
Siyasa.
Sosai.
Idan kina da wanda ya riƙe ya zama uban ɗaki, to ko da wani abun ya tabbatar da ba ki iya ba, shi zai tsaya ya sa yara da dama. Ba ki ganin cewa a irin wannan lokaci ya kamata a ce mata mu yi karatun ta natsu, mu za mu fito layi, Idan mace ta fito lokacin primary election da ake yi tukunna kafin a ce an je ga abin nan wurin tantance 'yan takara, za ki ga mata layi, wallahi kina iya kirgawa. Sai ki ƙirga mutum bai wuce guda 10 ba, sai ki ga wani layi mai tsayi sosai duka a fati guda. Mace dai kullum tana nan a baya. Shin ba kya ganin wannan abin da muke yi, shin hassada ne ko kwaɗayi shi yake sa mu mara ma junan mu baya?
Wato abin da yake kawo haka.
Amma Baran barki ki magana ba, bari mu dan je mu dan tsahirta. Idan muka da zan baki dama domin ki masu kallon, bari mu tsahirta mu da muka da insha Allah za mu dora. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Mun dawo kuma za mu dora kamar yadda muka faɗi. Bari mu ba ma Mrs. Helen Hezekiah dama domin ta dora mana, Mr. Esther, Mrs. Esther dama domin ta dora mana kamar a tambayan da muka yi mata. Na ce baki ganin cewa mu ma muna taka rawa, ganin cewa wannan irin rawar da muke taka mara kyau ga 'yan uwanmu mata da suke neman mukami, domin ba su da kuɗin da za su ba da a lokacin da ake karɓa, domin har kin san wani lokacin girkin delegate ma daban take.
Sosai.
Yau wato delegate fa sai kin yi da gaske, ba ki da kuɗi ke mace da zaki ba ma delegate su zaɓe ki da kwai. To ko da a mata akwai delegate ɗin da ya kamata su bayan yan uwansu mata ba su wannan, za mu ce kishi ne ko kyashi ne ko kwaɗayi ne? Ya wani irin kallo kike ma wannan tsari?
Gaskiya ba kwaɗayi ba ne, fatara ne.
Fatara.
Talauci. Siyasan da muke a Najeriya na talauci ne, domin in ba ka da shi za ka duba wanda yake da shi. Ga wani sanata da ya yi da yana da kuɗi, mun san yana da kuɗi, ba sai a bi bayan shi ba kawai. Ba mu san in muka zaɓi wata in fa ba mu ma da abin kuɗin motar ma da za mu biya mu je wurin zaɓen babu. Amma ga wannan yana bi gida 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 gida, Yana ba da kuɗi gida gida gida. To mata babu ne. Idan na san zan zo in same ki, ki bani 5,000, na gama lissafin zan sayi kuka a ciki, zan sayi magi na a ciki, zan yi kuɗin mota. So ni duk abin da nake duba kenan. Yau da a ce mata suna da hali kamar yadda mazaje suke da shi, ina gaya miki za a yi siyasa, za a yi zaɓe ta gaskiya. Amma da yake ba kuɗi, dole mata su bi inda ke da kuɗi. Mata na son junansu, amma an ce mata na kishi, muna kishi, wai mun gaji kishi. To akwai hakan, amma mafi girma a cikin duk wannan abin yunwa ne, talauci ne, talauci ne. So in kika tuna, akwai wata Sarah Jibril, ta nemi shugaban ƙasa a Najeriya nan.
Ta nema.
Ta nema, kullum aka zo zaɓe sai zaɓenta ita kaɗai. Kun fa ko 'yan yaran gidanta ma ba su jefa mata. Sai ka gan an zo an ƙirga Sarah Jibril, sai ka ga ƙwaya ɗaya take samu.
Shine isa abin ke daure mun kai.
To mata ya kamata mu yi haƙuri, mu daina, mu goyi bayan namu, don mu ne muke zaɓen su gwamnan Duk mu ne muke zaɓen mutanen nan.
An ce naka sai naka fa. Ni ban gane wannan al'amarin ba.
Amma saboda talauci ana neman abun biyan buƙata, ba abin gaskiya. Idan kika duba ƙasa wanda ke da kuɗi, yanzu zaɓen America nan, muna roƙon Allah, Allah ya taimake mu.
Hillary ta samu.
Hillary ta samu, maza su ga ƙoƙarin mu, su san cewa muna da mu ma abin da za mu taimaka.
Wani potential ta musamman wanda Allah ya mana.
Yawwa, a gyara ƙasa, ƙasa ta yi kyau. Ita duk abin da take so kenan ta yi, ta nuna ma jama'a ba wai maganan wai mata ba su iya ba, dama ne mata ba sa samu.
Kin san can ma suna maganan gender equality ɗin.
Yawwa, akwai abin da ma nake so in gyara a nan. Maza, Allah ya sa da yawa suna dan sauraron mu.
Suna kallo.
Ba ma ƙoƙarin wai mu ga cewa mun ƙwace shugabancin gida a hannunku.
Tallafa so sai tallafa su riƙe.
Ba abin da muke so mu kenan. Tallafa muke so mu yi mu ma, tunda mu ma Allah ya halicce mu mutane ne, muna da tunani, muna da hikima, muna so mu nuna ma jama'a cewa ga abin da muke da shi, amma ba wai muna ƙoƙarin mu zama mazaje a cikin gida ba ne.
A'a, ba wannan magana.
Ina so maza su gyara wannan dan wannan fannin, ku dan taimake mu, ku dan buɗa mu ma ku ga abin da za mu iya yi. Muna da abubuwa fa da yawa da za mu iya yi.
dama.
Allah ya ce mu ya kawo mu duniya don mu taimaka wa mazaje. To abubuwan da ya bamu nan mu taimaka muku yana da yawa, ba kaɗan ba ne.
Ba kaɗan ba ne.
Amma ba mu samun zarafin da za mu yi ko ba kai banda dai daga duba cikin gida shine gwamnatinmu, shine ƙasar da aka bamu.
Kin san tsohon shugaban ƙasa ma ya ce wadda ya tafi, that is Muhammadu Buhari, ya ce shi fa matan shi abin da isa ne daga aikin cikin gida sai the other room.
Mu ne in charge yara. Odaro. Sai da azaro. Kuma gaskiya
To wai kin yadda da wannan batun sai the other room, bayan kuma tana taka muhimmiyar rawa a san da ma shi ya kasance ya samu matsalar rashin lafiya, ai ta jajirce, ta tsaya kuma ta yin abubuwa da dama.
Ki duba mana Hajiya. Wani lokaci a makaranta, a class, za ki ga mata suna gaba da maza.
Har a ma islamiyya ta gefen mu.
Ƙwarai ƙwarai.
Wallahi tallahi, a zo gurin sauka ki ga mamaki.
Za ki ga a'a, ki ga mata
Sai an kira mace 20 30, wallahi kan a rangado a kira.
kamun a kira namiji.
Ai yanzu ma halin da ake ciki, kusan mata sun ƙwace har da Ƙur'ani ma kansa
To
Chat.
da kuma komai da ake yi.
kin ga that is ya nuna mata suna da ƙwaƙwalwa,
Eh,
Sosai kuwa.
suna da abun da za su taimaka a cin gaban ƙasa.
gaskiya ne.
Ba tuwo kawai muka iya dafa ba, ƙwaƙwalwa abubuwan nan da ya ce mana mu masu taimako ne, muna da abubuwa da yawa a kwakwalwarmu. Idan an bar mu, an ce muna da tsoro da yawa, ba tsoro ba ne, ja da baya aka ce, ba
Ga rago.
Ba ka da ba.
tsoro ba ne ba, ko ba haka ba, sake shiri ne. So mata mukan ja baya domin mu ba ku girman ku.
Gaskiya ne.
Allah ya ce ku ne shugaba, so idan mun yi shiru ba wai muna tsoro ba ne, a'a, ba mu so a ce muna karawa da ku, muna ba ku darajan ku kuma har abada haka za mu ci
Gaskiya ne.
Dakta, sau tari da yawa wasu mazajen ba su goya wa matansu baya domin cimma muradinsu, musamman idan ya zo irin wannan ɓangaren.
gaba da ba ku darajan.
Akan samu rarrabuwan kawuna wanda wasu yakan kai ga cewa rabuwar aure, wasu ma kuma rabuwar auren ita tafi sauƙi, wani ma gaba ɗaya ki ga ita akan irin wannan hatsaniya da ake ciki kaga gaba ɗaya ma ta zubar da duk wani abu da take ciki. Sannan shi ɗin wannan namijin ba wai komai ɗin ne zai iya tsayawa ya mata ba ko ya ma 'ya'ya ko kuma 'yan uwanta. Wani irin kira za ka yi ga mazaje don su yi wa Allah, su yi wa Annabi, a ringa samun sauƙi a cikin irin wannan lamari idan ta zo a haka?
To gaskiya mu a wannan ɓangare na ƙasa muna samun matsala kamar yadda Hajiya ta faɗa na yardan mu mu bari matanmu su je su yi siyasa. Ko da ɗanta abin nan women, me ake ce masa, women leader.
Woman leader da ake badawa.
To sai kaga tana shan wahala wajen haɗo matan aure saboda ba wanda zai ƙyale matarsa ta dinga zuwa taron siyasa, sai kaga yana wahala gare mu. Kuma har yanzu fahimtar siyasar ita kanta ba a fahimce ta yadda ya kamata ba. Abinda aka ɗauka kamar yadda Hajiya madam take faɗa cewa neman duniya, ana siyasa ne don a samu kuɗi kurum. Ba a ɗauki siyasa a'a a ceci ƙasa ba. Yanzu ga munan sai ka ga shugabanni ba sa kashe kuɗi wajen raya ƙasa yadda ya kamata. To idan da ana zaɓin mutane kamar yadda ake faɗa masu tuna Allah, masu sauƙin hali, za a yi ta gina ƙasa, abubuwa sai ta ci gaba. To sannan kuma ita demokradiyyar nan, definition na demokradiyya da ke Oxford University, Oxford Dictionary
For the people, by the people,
Dictionary.
shine government of the people, by the people, for the people.
by the people, for the people.
To sannan in ka duba America kanta wadda ita ce jagora na siyasar demokradiyya, mata nawa suka taɓa riƙe mulki a America? Uwar tafiyan ma bata bar mata su shiga siyasa in ba yanzu da aka duk waccan da ta yi ta ƙoƙarin a zaɓe ta amma ba a bata ba.
Clinton, Hillary.
Clinton ba a batta ba. Ita Margaret Thatcher ai a Ingila ne.
Haka.
Clinton kuma a America ne.
A America.
Ta yi matar tsohon shugaban ƙasa ba a zaɓe ta ba. To yanzu ga Kamala take ko? To to Allah sa su gwada ma ya kamata su tunda su ne limaman demokradiyya ɗin nan.
Kamala Harris.
To mu ga suna sa matan yadda ya kamata.
Haka, haka,
An yi a Zambia ko? Ko a ina ne?
haka. Akwai garuruwa ma wajen
Akwai
Akwai
uku.
ya sunan garin nan ne? Wannan country din. Ba Zambia ba, wanne ne?
wata mata ta
Eh, wadda ta yi mai sa
Akwai inda wajen mata biyu
mu dai a nan a
hullar nan ba?
suna
Afirka ina jin matan da suka yi mulki daga wannan matar ina jin ba wata ko?
Afirka.
Ba wata mata. Kuma san can iyayen gijin demokradiyyar su ma Da suke Turawa ne kuma sun yarda da in kin lura
Ainihin yanzu, Dakta, maza da ake aure ko iyaye da suke gida, ka ba su shawara. Har yanzu ni abin da nake magana kenan.
To ina ba 'yan uwana maza shawara.
A ringa dan mara mana ba ana dan
A lura da siyasa ba kawai don neman kuɗi ake yin ta ba.
Yawa.
Siyasa don gyaran ƙasa ake yin ta. Idan an samu yarinya mai basira wadda ake ganin cewa in an bata shugabanci, daga gida ma ana gwadawa ai. Ni yanzu haka a gidana akwai wasu ayyuka wanda suka shafi gidan.
Sosai.
In zan ba da umarnin a yi, to na san yadda nake cewa ke wance a yi kaza, a yi kaza, don in na gaya mata, insha Allah in na fita na dawo zan samu an yi. To kaga irin wannan, in ta samu miji wanda ya fahimci harkar siyasar, zai iya ƙyale ta ta je ta yi don tana da tsari.
Sosai. Sosai.
To a cikin mata ba duka ba ne suka zama ɗaya.
Haka.
A fahimta ta, in an samu irin waɗannan masu natsuwa, masu tunanin su taimaka, to ina roƙon mu maza da muke mu ne muke riƙe da ragamar rayuwar, mu dinga ɗaga masu ƙafa suna gwadawa muna gani.
Yawwa.
Duk da yake dai ina sane kar a wai karuwa ta taka mata aure.
Ta ce tana sane. A sane
Ne. Ta ce ke kin taka ne? Ta ce ina sane.
Ta ce ina sane.
Ba wai ba na sane ba, ina sane da cewa shari'ar Musulunci tana nunin cewa mata kada su yi shugabanci. To amma gashi Ƙur'ani ya ba mu labarin wata wadda ta yi mulki, kuma ƙarshenta ta zo ta auri Annabi Suleiman, ya zama ta zama matar Suleiman.
Alayhi salam.
To kaga shari'a, Ƙur'ani bai nuna mana mulkin da ta yi mulkin banza ne ba. Sannan kuma nan a Zazzau, a Amina ta yi riƙe mulki har ta firgita Kanawa, ana cewa kai, wannan jarumi ya iya yaƙi.
Anya.
Yawa, wannan jarumi ya za da shi.
Wannan fa in fa Kanawan fa mun ana kusa fa, dakta fa yana magana.
To sai gashi ta buɗe kanta, suka ga kitso, suka ce ashe ma mace ce. To kaga mun ga mulki iri biyu. Sannan kuma ga su wannan su Laila Dogon Yaro sun ɗan jarraba da sauransu.
Su Ilela Dogon su Hajiya, su Hajiya Hadiza
Da su Dora Akunyili.
Akunyili, to.
Su Amina, wannan Hajiya Amina Muhammad, wanda yanzu da aka kinga tana can ma waje tana faman haɗa kan mata na Afirka da gaba ɗaya domin kauce ma irin wannan fitintunu da yake samuwa a within the Africa, su ne su kamar su Chadi da su Niger da sauransu, su Gabon.
To ba laifi.
Mace ce daga cikin Najeriya take wannan, amma fa sun sha gwagwarmaya kafin su kai wannan guri. Ni dai Eh, za mu ba zan ban so a ce ya tafi ba a mun gama wannan shiri ba, amma duba da cewa lokaci da aka ɗiba mun shiri ya riga da ya kawo jiki, dole za mu haƙura sai ba idan mun haɗu da ku a wani karan.
Suna kai ma har yanzu.
Godiya sa musamman ga manyan baƙin wanda suke tattaki domin kasance tare da mu a cikin wannan shiri. Muna fatan Allah mai da dakta gida lafiya. Mrs Esther, muna godiya ƙwarai da karɓan gayyata mu da kuka yi a kullum. Allah ya ƙara muku lafiya ya kuma ja kwana mai amfani.
Amin.
Masu kallon mu, da fatan duk abin da muka tattauna ya shiga kunnen mu, kuma muna fatan za mu amfani da shi. Iyayenmu maza, abokanan rayuwar mu, 'ya'yanmu, mace ba ta iya rayuwa ba tare da namiji ba. Yadda mu aka ba mu first lady, in Allah ya da sai mu ba ku best man a ɗaya dan ba mu dama mu tattaba mu ji. Muna yi muku fatan alkhairi, kuma kar ku manta ku riƙa turo mana da saƙonni. Za mu tarbi saƙon ku kamar da kuke turo mana a kullum a koda yaushe. Allah ya bar zumunci. Lokaci ya ƙure dab dab, amma insha Allah karo na biyu zan karanta sakonnin ku wani mako. Ku rubuto mana, ku turo mana da suna, a daina kira, a tura mana sako ya fi daɗi. A madadin wanda suka yi hidima da mu domin naɗa wannan shiri, Mr. Bright tare da Mr. Suleiman, muke muku salaman fatan alkhairi da fatan za ku zama lafiya. Sai an jima.